Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Kiwon lafiya. Da zarar cuta ta samu, to kuwa tabbas akwai maganinta. Sai dai abu mafi muhimmanci shine kowane ɗan adam ya fahimci hanya mafi inganci da zai riƙa yaƙar cututtukan da ke damunsa, wadda ta dace da muhallin da yake ciki, kuma ta hanyar abinci, sha ko motsa jiki da sauransu. Duniya ta yi nisa wajen bankaɗo hanyoyin samun waraka daga cututtuka ta hanyar amfani da magungunan gargajiya da suka haɗa da ciyayi, itatuwa, ganyayyaki, kayan marmari da sauransu, kuma a kimiyyance. Kiwon lafiya shine sunan wannan shiri da masu kallo da sauraro ababen girmamawa suke saurara, wanda kuma yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi domin sanar da ku hanyoyi da za ku bi wajen cin moriyar binciken masana kan amfani da magungunan gargajiya da kuma wasu hanyoyin domin samun kariya da kuma waraka daga cututtuka a kimiyyance. Tafarnuwa ɗaya ce daga cikin tsirrai dangin albasa. Binciken kimiyya ya tabbatar da daɗewar ta a duniya, tare kuma da zamowarta cikin sahun farko na nau'ukan abincin da aka fara yin amfani da su wajen magance cututtuka. Tarihin tafarnuwa. Tafarnuwa tana da daɗaɗɗen tarihi, tare kuma da kasancewa ɗaya daga cikin tsirran da rubutaccen tarihi ya taskace cewa an yi amfani da su wajen warkar da cututtuka tare kuma da kiwon lafiya, kamar yadda aka wassafa a rubutun Hogiya, tare kuma da ƙari da cewa an samu rubutaccen bayani cikin harsunan Egypt, Girka da kuma Rumu da China da India waɗanda ke bayani kan yadda za a yi amfani da tafarnuwa domin maganin cututtuka. Kumar da tawagarsa suka ce tafarnuwa tana da daɗaɗɗen tarihin amfani mai yawa wajen warkar da cututtuka da suka shafi tsutsar ciki, cututtukan gaban mata da sauransu. Tafarnuwa tsiro ce da ke da asali daga tsakiyar Asiya, wato Central Asia, wanda kuma aka daɗe ana amfani da ita a wasu sassan duniya kamar irin su yankin Mediterranean, Afirka da kuma Turai, tare kuma da cewa a keɓance an daɗe ana amfani da ita domin magani a ƙasar Masar. Ta haura shekaru 7,000 a duniya, kamar yadda Valente Abuwa da Duplessis 2014 suka bayyana. Sai dai a wata ruwaya kuma da ta zo daga Shimi 2019 an bayyana zamowar India da Masar a matsayin tushen tafarnuwa tare da samun tarihin sama da shekaru 5,000 a duniya. Sai kuma Dr. Papu da tawagarsa daga Jami'ar Aikin Gona da Fasaha, wato University of Agriculture and Technology da ke India, wanda suka bayyana cewa sama da shekaru 5,000 da suka shuɗe ana amfani da tafarnuwa wajen magance cututtuka. Masu kallo da sauraro ababen girmamawa, daga waɗannan 'yan hujjoji za mu gamsu cewa tafarnuwa tsohuwa ce kuma an daɗe ana amfani da ita wajen kariya da kuma warkar da cututtuka masu tarin yawa. Suna. Tafarnuwa tana da sunaye mabambanta masu tarin yawa bisa la'akari da muhalli da kuma harshe. Kaɗan daga ciki ana kiranta da lahasun a harshen Hindu, sai kuma garlic a turance kenan. Larabawa kuma suna ce da ita thum, Faransawa kuma suna kiranta da ale, sai Canisawa da suke cewa da ita Donson, a kimiyyance kuma sunanta Allium sativum. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin sunayen wannan baiwar Allah, wato tafarnuwa. Sinadarai. Tafarnuwa tana ɗauke da muhimman sinadarai masu tarin yawa wanda jikin kowane ɗan adam yake buƙata domin ya zauna lafiya, sannan kuma ya yi aiki cikin inganci da kuma annashuwa. Fitattu daga cikin waɗannan sinadarai waɗanda kuma binciken kimiyya ya tabbatar da su sun haɗa da sinadaran sulfur compound guda 33, enzymes, minerals germanium, calcium, copper, iron, potassium, magnesium, selenium, zinc, nau'ukan vitamin A, B1, C, B6 da kuma E. Sai fiber, akwai sinadarin ruwa, akwai sinadaran amino acid guda 17, da ma ƙarin wasu sinadaran masu yawa wanda binciken kimiyya yake kan tabbatarwa. Wannan kenan. Magani. Kasancewar tafarnuwa mai ɗauke da waɗannan ɗimbin sinadarai da muka ambata a baya, kai ma ka san daga ganin kura za ta ci akuya. Kuma an ce mai kamar zuwa akan aika. Alamun ƙarfi suna ga mai ƙiba, kuma juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Wato kenan ka san tafarnuwa ba za ta kasa ba da gagarumar gudunmawa wajen ba da kariya da kuma waraka daga cututtuka ba. Kaɗan daga cikin cututtukan da binciken kimiyya ya tabbatar da cewa tafarnuwa na magance su, akwai tana taimakawa wajen narkar da abinci da kuma riƙe shi a jiki ya daɗe yana aiki. Na biyu, tana magance raɗaɗin al'ada. Na uku, tafarnuwa tana maganin hawan jini. Na huɗu, tafarnuwa tana maganin tari wato cough. Na biyar, tafarnuwa tana maganin tarin fuka wato asthma. Na shida, tarin shiƙa wato tuberculosis, shi ma tafarnuwa tana magance shi. Matsalar hanji wato abin da ake cewa gastrointestinal problems suna daga cikin cututtukan da tafarnuwa ke hana su sakat. Sai na takwas, kariya daga kamuwa da cututtukan da ƙwayoyin cutar fungal, virus da bacteria ke haifarwa. Wato tafarnuwa tana da abin da ake cewa antifungal, antivirus da kuma antibacterial a turanci. Na tara, tafarnuwa tana maganin tsutsar ciki. Na 10, tafarnuwa tana magance kuturta. Na 11, tafarnuwa tana maganin zazzaɓi, musamman ma zazzaɓin cizon sauro, tare kuma da ba da kariya daga kamuwa da zazzaɓin cizon sauron, saboda sinadaran da take ɗauke da su waɗanda suke ratattaka ƙwayoyin cutar da sauro yake zubawa tun kafin su taru su zamar wa ɗan adam cuta a jikinsa. Na 12, kariya da kuma waraka daga cututtukan hanta wato liver, ƙoda, huhu da kuma zuciya. Na 13, gyara ɗanɗano. Tafarnuwa tana zama abin nan da ake cewa appetizer. Na 14, gyaran gashi. Na 15, maganin limoniya. Na 16, maganin ciwon daji wato abin da a turance ake cewa kansa. Kaɗan kenan daga cikin jerin sunayen cututtukan da tafarnuwa take magance su tare kuma da bayar da kariya daga kamuwa da su. Sannan a hankali ta cikin wannan shirin za mu ci gaba da kawo muku jerin sunayen cututtukan da tafarnuwa take magance su ko kuma take bayar da kariya daga kamuwa da su, tare kuma da hanyoyin da za a bi a yi amfani da ita tafarnuwar a kimiyyance domin kare kamuwa daga cututtukan ko kuma warkar da su idan an kamu da su. Allah mun gode maka da ka ba mu ikon zuwa ƙarshen wannan darasi lafiya ƙalau. Muna kuma roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shirin domin amfanar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. 08039648244.
Ita ce lambar mu ta WhatsApp. Sannan kuma ana iya lalubar kalmar Rumbun Ilimi a kafar sada zumunta ta Facebook da kuma tashar yaɗa bidiyoyi ta YouTube. Muna da shafin Facebook mai suna Rumbun Ilimi, wanda muke fatan ku yi liking. Muna kuma da tashar YouTube ita ma dai mai suna Rumbun Ilimi, wadda muke fatan ku yi subscribing. Yin waɗannan abubuwa su ne za su ƙulla kyakkyawar zumunta tsakaninmu da ku, sannan kuma su ba da cikakkiyar damar sanar da ku a duk lokacin da muka sabunta shirye-shiryenmu. Wannan kuna tabbata hanya ce da za ta taimaka muku wajen cin cikakkiyar gajiyar shirye-shiryen da muke yaɗawa a koda wani lokaci. Tare da fatan cewa kuma za ku bayar da taku gudunmawar wajen yaɗa wannan shirin. Kuna iya lalubar yadda ake shiga tashar YouTube a cikin YouTube domin sanin makama. Sannan kuma kuna iya ziyartar babban shafinmu na Rumbun Ilimi, wato https://rumbunilimi.com.ng domin karanta cikakken wannan bayani a rubuce. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.